Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu sake kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai suna Sirrin Baki TV. Kamar da kuka sani ne, suna Nuhu Shehu Kajiji. Darasin mu a yau zai nuna muna yadda za mu yi chatting da ma'aikatan First Bank ta hanyar amfani da WhatsApp a wayar mu ba tare mun zo banki ba. Idan mun manta ba dai, a bidiyon mu da gabata na muku bayanin da za ku chatting da ma'aikatan bankin Union Bank da FCMB a wayar ku ta hanyar WhatsApp ba tare da kun zo banki ba. Insha Allah a cikin wannan namu zai nuna muku da za ku yi amfani da wato lambar WhatsApp ta First Bank domin miƙa ƙorafin su a gare su domin su warware muku matsalolin ku da suke addaba ku a account ɗinku na First Bank. Amma kafin mu shiga wannan bidiyo namu, muna roƙon ku, idan yau ne sabon zuwan ku wannan channel namu, muna roƙon ku da ku taimaka ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗauka. Da farko dai ga lambar da wato First Bank suke amfani da ita wurin yin WhatsApp wato da kwastomomin su a daidai lokaci, ga ta. Idan muka diba 08124444000. Wannan ita ce lambar da za ka amfani da ita wato wurin magana da ma'aikatan First Bank ɗinka a account ɗinka na First Bank wato ta hanyar WhatsApp. A daidai lokaci ana buƙatar sai ka yi saving ɗin wannan lambar ka a wayarka. Da yake ni na riga na saving ɗin wannan lambar a wayata, zan nuna muku yadda ni amfani da wannan dama ni chatting da su a matsayina na customer a wurin su. Misali, sai ka shiga wurin WhatsApp kamar hakan ga. Gashi kamar hakan za ta kai ka inda ni ma su a daidai lokaci. To a daidai lokaci ana buƙatar ka danna musu hi wato ko kuma hello. Kana danna musu za su turo maka wannan saƙon: "Welcome to First Bank, you can now transact and receive update via WhatsApp. Before we continue, we will need to option in by accepting the term and condition details here." Kamar da suka ce, misali suna maka maraba zuwa wannan sashi nasu na kula da customer ta hanyar WhatsApp. Amma kamin ka ci gaba da magana su, dole sai ka shiga cikin wannan link nasu, wato ka shiga cikin wannan link nasu domin ka aminta da duk wasu sharuɗan da su gina maka a daidai wannan lokaci. Misali kamar hakan ga. Idan ka shiga sai ka jira ta buɗe. Masha Allah, a daidai lokaci ga term and condition nan, amma da yake ni na riga ni na yi wannan term and condition, don haka ba zan sake yi misali. Amma kai da idan ka shigo dole za ka ga inda sun rubuta term and condition, ka danna agree sannan ka yi accepting. Idan ka accepting ta hanyar da hakan ne za su damun damar yin magana da kai ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar sun ce "There is an error while your request the speed link could not be reloaded." Misali na riga na yi shi kenan, sai ka dawo baya kamar hakan ga bayan ka kammala kai. Idan ka kammala za ka ga cewa na rubuta musu hi, sun rubuta min "Hey, hi, the bank and great to have you on board. You can now receive update via WhatsApp. Just a few steps to get started. What is your account number?" A taƙaice lokacin nan sun ce mini wato barka da zuwa, wato in sa account number ta da wani lokaci. Misali ga shi na sa account number ita a lokaci, sun rubuta min cewa "Thank and glad to have you on board. You can now receive update via WhatsApp. Option: we don't know this phone number." A dai lokaci abin da suke nufi a nan shine a kawo wannan lambar da na sa musu, wato ba da wannan layin da na buɗe wannan account ne na tura musu nake WhatsApp da ita ba. Don haka ba za su aminta da cewa dole dole kai da layin da ka buɗe account da shine za ka buɗe, ta yadda idan ka tura account number za su bincike account number ka da wannan layin naka da ka buɗe account. Idan su yi matching, in su ne za su yi ƙoƙari su yi attend ɗinka akan wasu al'amura. Amma idan kuma ba su yi ba, to gaskiya ba za su yi attend ɗinka ba. Za su ce maka cewa ka tafi banki ka gyara wato wannan mobile number naka. Don haka abin da nake so gani a nan shine lambar da kake ganin alert ɗinsu da gare su, da ita za ka yi amfani da su wurin chatting. Misali kamar hakan ga. Misali sai ce musu "Make inquiry request complaining", wato ina buƙatar in yi wato complain akan abin da ya sa shaka banki. Misali ga shin na mutu. A dai wani lokaci sun ka bani shawarar cewa "You may reach us on", wato ga lambobin nan sun bani waɗanda ya kamata a ce na yi amfani da su domin magana su wa. Tunda dai ban da wannan lambar ta wadda nake amfani da ita na account na First Bank, to ba za su iya bani wani information dangane da hakan ba. Amma sun taimaka min wurin bani wasu information waɗanda zan amfani da su domin yin magana su ko ba tare da WhatsApp ba. A dai wani lokaci sai ka shigo nan ka dibi ka gashi nan ne ga sun bamu wato address ɗinsu da makamanta hakan ga. Ga dai inda suke zama na a Lagos sun rubuto muna, sannan ga email address ɗinsu nan, ga wasu ɗinsu da ka amfani da shi. Idan ka yi ƙasa kuma za ka ga lambar wayar da suke amfani da ita wato na daidai wani lokaci 08124444000. Idan muka diba daidai kwata-kwata 6 da watan 9 ne sun ka fara 2028 irin wannan harkar ta WhatsApp. To a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Ku tarbe mu abin na gaba da waɗanda ba su ga na account ɗinsu ba, insha Allahu ba daɗewa ba za mu kawo muku na bankin ku. Mun.